Jama'a, al'amarin Pakistan fa ya fara ba duniya tsoro, ba wai duniya mamaki ba, wai wasu ƙasashen mamaki ba, duniya ke ba mamaki. A yanzu fa faɗan ya bar na bindiga ko kuma na makamai, ya koma hacking kawai. Pakistan yanzu ta zubo hackers ɗinta a cikin India, kawai hacking suke yi. A yanzu haka sun yi hacking ɗin Prime Minister, sun yi hacking ɗin wayar Prime Minister, gidan Prime Minister gabaki ɗaya, duk abin da yake tafiya suna ɗauka. Kuma sun yi hacking ɗin ministirin tsaron ƙasar India gabaki ɗaya ta sojojinsu, duk wani abu sun sace, kuma duk wani abin da za su yi sun riga sun yi hacking ɗin shi, sun yi hacking ɗin komai na wanda ya danganci tsaron India gabaki ɗaya. Ba a nan ya tsaya ba, kuma sun yi hacking ɗin wa Mossad ta India kenan, hukumar leƙen asiri ta India gabaki ɗaya, sun yi hacking ɗin gidan, sun sace komai, kuma sun yi bombing ɗin komai da ke cikin gidan. A yanzu haka makaman Pakistan ne yake ruwan ruga-rugai a cikin India. Nan take muka hango shugaban ƙasar Pakistan kuma ya tada wani meeting na gaggawa a yanzu haka. To wannan meeting ɗin na gaggawa shine ya ba duniya tsoro, wanda har ƙasar America ma ta kira Pakistan, wai a tunaninsu ko zai yi amfani da nukiliya ne. Mu da muke samun nasara za mu yi amfani da nukiliya? Sai dai wata magana, a yanzu dai ga baki ɗaya duniya ta ɗori ruwa, ana tunanin cewa bayan irin nasarar da Pakistan take samu, to akwai yiwuwar za ta yi barazanar nukiliya. Dan a yanzu shugaban ƙasar ya kira meeting ɗin gaggawa, kuma ba a san me za a tattauna a shi ba. Amma dai ta ko ta ina yanzu hacking ɗin komai da komai na India ake, kuma makamai suna ruwan rugude a cikin India. Saboda haka wannan Isra'ilar ta India, Ubangiji Allah kai ta ƙasa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi 11 ga wata na 11, jima'a abin nan Zulqa'ada, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 5, watan Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi kukan bayinsa. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, a ministre na Commerce ya sanya hannu akan dakatar da fita da bisashe daga ƙasar Nijar kamar yadda talakawa suka buƙata. To alhamdulillah, guri ya cika, ga takarda nan kuna gani, yau 9 ga wata aka sanya hannu cewa ba za a sake fita da dabbobi ba zuwa ƙasar waje, wato saboda yanayin da aka ga talakawan Nijar suna fuskanta. Kuma magana ta gaskiya, ko yanzu an sha azaba. Dan wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya layya ba. Rago ɗan madaidaici da ‘yar tumkiya madaidaiciya, idan suna ya kama ka sai ka ji an ce jika 270, 200 700, abin nan 200 070 ko kenan jika 270. Ɗan ragon da shi da tumkiyar ɗin, da kuɗinka jika 140 sai ka sai su wallahi. Yanzu gashi sai ka tai da jika 100 kana biɗar rago, da jika 100 kana biɗar tumkiya, baka samu ba. Amma wai duk da haka, maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, waɗanda ba su son Nijar ta ci gaba, waɗanda ba su son talaka ya zamanto cikin kwanciyar hankali, sai su ce daidai na. Kowace ƙasa ta duniya tana da tsari wanda in ta lura da abin da za a fitar da shi a cikin ƙasa, ana hita da shi zururruga, yawan fita da shi zai sanya wa talakan da ke cikin ƙasar ya kasa amfani da shi ko ya yi masa tsada. Ƙasar tana sanya doka kar a fita da wannan abin. Wannan duk ƙasar duniya tana da haka, ba Nijar ce aka fara ba. Amma ita Nijar saboda tana da maƙiya Waɗanda su kullun tahiya ba su buƙatar ta yi kyau, suna buƙatar talaka su zub da hawaye, talakawa su yi kuka, in suka yi kuka su ce laihin gwamnati na. Dama abin da suke so kenan, kamar da kaga ayi da essence, kamar da kaga ayi da shinkafa, yanzu ga suna alhamdulillah shiru kamar an shuka dissa. Allah ya walaƙaitar da su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya kawo sauƙi a ƙasar Nijar. Yau ga shinkafa na har jika 11.5 ana samun ta. To me za ku cewa? In mutanen Allah kuke, ba za ku iya hitowa ku ce shinkafa a Nijar ta yi sauƙi ba? Ka taɓa jin sun haɗu abu mai kyawu a ƙasar Nijar? Kullum in aka kwa aka tashi mummunan abu na suke faɗa. Yanzu waɗannan mutane za ka cewa suna son zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar? Duk alkhairin da akwai a cikin wannan gwamnati, duk alkhairin da ake yi ba su faɗin shi, sai in sun ga ɗan sheri kaɗan to shi za su tallatawa. To Allah ya hana muku ganin sharri. Saboda haka mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma wannan doka ta yi daidai. Da haka hukuma na iyakoki kun ji, ku ɗauki matakai, ka a yarda dabbobi a riƙa cika motoci ana yi zururruga da su zuwa ƙasashen waje. Wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Zai sa talakawanmu su yi kuka, zai sa talakawanmu su kasa saye, zai sa ko da suna ya kama ka in baka yi hankali ba ka gaza yi ma ɗanɗanka suna ka ce iya girma shi makan shi. To tun da ba ya lalace. E tun da ba ya lalace sai ka ce to bari in ka girma ka yi makanka. Saboda haka Allah ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi kansa minister na Commerce Allah ya taimake sa. Muna ganin namijin ƙoƙarin da yake yi da kama aikinsa. Allah ya masa jagora, haka ake da buƙata. Wato mutum ya kasance mai kishin ƙasa kuma mai fatan ƙasa ta ci gaba. Wannan irin su ne wannan mulki yake biɗa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobi na wannan gwamnati da suke kama masa a cikin wannan tafiya. Allah ka zame musu jagora, Allah ka zame musu garkuwa, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka zame musu shamaki daga dukkan maƙiyansu na cikin gida da na waje. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.